Kewa za ta warware wa kowa. Alƙiblar mai 'yan arewa a fitila za a warwarewa. Fitila, fitila, fitilar rayuwa mai haska.
Kasuwanci da dukkanin nau'in tsawarwaro na neman riba wata tarbiyya ce da ke bibiyar halayen adam wajen gina arziki, wadda ita irin wannan tarbiyya takan zama mai kyau ko kuma ta zama mummuna, yadda kyawunta kan zama nasara, muninta kuwa kan zama tamkar shukar dusa wajen neman arzikin. Da ire-iren wannan tarbiyya ne wasu kasuwanci yake zama musu hanyar arziki, wasu kuwa tamkar farar danko a shekarar damu babu mamora. Washin da wace tarbiyya ake harkar kasuwanci ne a jihohin Arewa?
Kasuwar da kaje a can kasuwar zaka kashe kuɗin tsakanin rake ko zamanin mangwaro kamar irin yanzu, irin wata farar alewa, shirmai dai gashi nan iri-iri.
Ana ta kasuwa shekara da shekaru a ƙasar Hausa, wallahi tallahi ya zama ci gaba ba, saboda mun yaudar kanmu da kanmu, mu mun ci amanar waɗanda suke sayan kayan a gurin mu.
A dakace mu.
Fitila, fitila, fitilar rayuwa mai haska gidan kowa. Shiri na Sawaba FM.
Jama'a barkamu da saduwa da ku cikin wani sabon shirin. Lamarin kasuwanci na saye da sayarwa wata tada ce da ke sifantuwa da yanayin halaye na mu'amala da cuɗanya tsakanin mutane da ke son sayar da hajarsu da kuma wasu masu buƙatar sayan hajar. Da wata kwarewa ta mu'amala da iya lissafin uwar kuɗi da riba ke sanyawa wani mai fatauci ya fi ɗan uwansa samun riba, kai har ma cikin ɗan ƙaramin lokaci ya zarce shi wajen taruwar jari da taruwar masu ciniki. Irin wannan takidi na karewa uwar kuɗi da tattalin riba shine ke sanya wasu 'yan kasuwa su fifita akan takwarorinsu wajen gina kasuwa da neman arziki. Kuma ita harkar kasuwa takan canza launi gwargwadon irin zubin tunani da bukatu da ɗanɗano na mutane da ke rayuwa a wani sashe ko matsuguni. Kwarewar ɗan kasuwa wajen ribatar canjin wannan yanayi shi ma yakan sanya fifiko na samun riba da gina jari domin neman bunƙasar arzikin. Wannan fa a fagen 'yan kasuwar kenan. Amma a ɓangaren ita kasuwa wadda zubinta da tarinta ba komai ba ne face tarin mutane da ke da ƙarfin saye da sayarwa, da safinta yakan fara ne daga irin abubuwan hannun masu saye, wato dai nauyin aljihunsu, sai kuma irin ingancin ita hajar da 'yan kasuwar suke bazawa domin cinikayya. Domin ne ba za ka iya kwatanta ƙarfin kasuwar Sabon Gari da kasuwar Gujungu ba wajen baza haja da ƙarfin aljihun masu saye. Malam Audu Sale, wani da cito da ya shafe shekaru yana bin kasuwanni a wannan yankin arewacin Najeriya, ya yi fashin baki akan abin da ake nufi da kasuwanci.
Akwai tsururi a ciki da tanade-tanade na dabaru. Misali, ka san me kake ciki, ka san abin da zaka sayo, kuma ka san ribarka, kuma ka san yadda zaka gama, ka ware uwar kuɗi, ka ware riba, kuma ka san ita riba ita ce take ƙara haɓaka jari. To a cikin jarin nan dama iyanan gundarinsa zaune in ba asara aka samu ba. To ita kuma riba ita ce ake ɗan gutsura a ci wani abu a rage wani abu a cikin uwar kuɗi, shine ake kawo haɓakar kasuwanci.
Amma duk da irin waɗannan ginshiƙai da ke haɗa kasuwa, mu'amalar 'yan kasuwa tsakaninsu da masu sayan kaya tana da wani babban tasiri a harkokin bunƙasar kasuwar ko kuma ɗan kasuwa a ƙashin kansa, ta yadda ɓullar wasu halaye da ke tauye haƙƙin mai sayan kaya ko kuma jirkita wasu al'adun cinikayya kan jawo tauyewar riba ko kuma rashin ɗorewar harkokin kasuwanci a tsakankanin wasu jama'a. Kazalika yawaitar duhun kai na 'yan kasuwar wajen fahimtar irin kayan da kasuwa take buƙata da yadda za a shigar da wata haja cikin kasuwa shi ma wani kuma bani da kasuwanci. Domin a wannan yanki yanzu dai ga alamu masu yin kasuwa suna jalabtawa ne, inda duk lokacin da suka samu isasshiyar rana suke yin shanya. Ganin a jimlace da dama ba sa iya kaiwa gaci wajen gina kasuwancin da zai iya ɗaukaka kima da yawaitar hannun jarinsu a irin sana'ar da suke yi. Da dama 'yan kasuwa a wannan yanki ba su faye girma a harkokin da suke ba, inda za su rinka faɗaɗa harkokin kasuwarsu zuwa wasu sassa na ƙasar nan ko kuma su fara harkoki da mutanen wasu ƙasashen ƙetare. Asali ma akwai matuƙar ƙarancin 'yan kasuwar Arewa a cikin wasu harkoki da suka shafi safarar kayayyaki zuwa ƙasashen waje ko hidimar shigo da kayayyakin. Idan kuwa muka yi duba da irin harkokin hada-hadar hannun jari, za ka iske 'yan Arewa ba su da wata masaniya ko ilimi mai yawa akan wannan harka. Irin wannan linkayar cikin duhu da muke yi a harkokin kasuwanci ya sanya har yanzu dai babu wani tagomashi ko ci gaba da muke samu a harkar kasuwancin zamani. Da 'yan kasuwar mu har yanzu suna amfani ne da dabarun kasuwa tun na lokacin ban gishiri in baka manda. Malam Audu Sale ya yi tsokaci akan yadda wasu 'yan kasuwa kan sha zafin rana da dukan ruwan sama, amma duka ribar tasu da jari baya wuce neman tsarabar burge iyali ko abin da ake cewa akuya tsire da na bakinki.
Duk inda ka ga Bahaushe yana kasuwanci, ko ɗauki je ka sayar ko sayar a baka ladanka, to duk irin wannan kasuwanci ne wanda mutanenmu suke yin sa har yanzu ɗin nan, wato ba a samun Nasara. Yanzu in ka duba harkokin da suke gaba ɗaya na kasuwancin arewa, na ƙauye, na karkara, babu wanda yake ya ci gaba har yau a sana'arsa ita ce yake yi tun fil azar har zuwa yau ɗin nan sai mahauci. Idan ka dubi mutanen da suke kasuwancin su kamar na kailoli haka, irin arkomai, to suna da fashama. Mutum ne zai zauna a ranar tun da safe yake sai da kayan mutane, bai duba ya ga yadda aka yi balas ba, ya ga ya samu ko bai samu ba, dama ba shi da komai a gun shimfiɗa ce tasa. Amma saboda kasada baya kiyaye kansa wannan ranar da yake sha, ya ga abin da yake samu ɗin nan yana rage wani abu ne, ta yadda shi ma har wata ran zai ke sarowa kaya tun da shi yake sayarwa, shi ma ya sayar ya ga nasa. Har yau har gobe babu irin wannan abun arkoman ƙauye. Saboda haka sai dai in ya ga yayi ciniki tun kan a zo a warware ya ga abun nan. Amma kar ka manta, su wani targace zai tashi da shi na jama'a, su wani guntun gyaɗa ce, gero, dawa a hautsine da masara gaba ɗaya a cakuɗe da wake. Wannan zai yi ɗan buhunsa sai ya kai gida, shi wannan ya dogara da shi, za a zaɓe mare shi da safe. Wannan kuɗin da ya samu gaba ɗaya zai sai ya tsire da shi, sai ya tsire ɗauri ɗauri. Yanka in ka je ka same shi ana yanka tsiran, dama mai tsiran nasu daban, kuma tsiran ba na kirki ba ne, huhu ne, hanta, ai tumbi, makogoro, a samu wani ɗan kitse a ɗora a kai, shine hocin daɗin wannan. Sai a samu wannan ɗaure tsinka kaza, wannan ɗaure tsinke kaza. Shi ai wai mai hali ne, saboda tunanin wai gobe zai je wata kasuwar. Rayuwa dai irin ta mutanen da suke kasancewa babu tanaji, sai dai a cinye gaba ɗaya ce ranar saniya. To haka kasuwancin yake tafiya. In ka je kara haka ne, in ka je gun kailoli haka ne, in ka je gun kuma abin da ya shafi masu sai da duk wani abun a kasuwar, wanda ma yake dan karatun tanitsa, sai mai kayan trader irin kayan pizza, shine yake tunanin ba riba fitar ba yawa bace. Ya san ribar sabulu, ya san ribar man shafawa, ya san ribar hoda fankeke, ya san ribar duk ga sanan ya san sani. In ya sake ya zurfi to zai kwan a ciki, domin za a daina ganin sa a wannan kasuwar. Su kuma waɗannan misali dan kayi na yi, in ka dube shi dan kayi na yi zai wanko riga ta ne ya zo, idan ya ganka da haske a cikin ka a nan lokaci zai kai ka gun wani rago ko tinkiya ka zo siya ko akuya, sai ici kaman 1,500. To irin wannan kankan yamma yayi wajen mutum 10, sai ya samu kamar 10,000 a kasuwa. Ka san da illa take, mutumin da ka zo kasuwa in ba gidajenci ba, ba ka da kotaro, ba ka da kotaro, ka zo ka haɗa 10,000, ai ya kamata kai karatun tani, tunda kai ka san dabbobin nan, sai ka je ka riƙa aje dan wani abu, har kai ma wata ran sai ka ga ka mallaki dabbobi biyu ka saya, naka ne wa'annan domin ci gaba. To kawai gogan daga ya tashi, shi ma mai wannan tsiren zai nema daddaure masa, ai ya ci kasuwa. Sannan kuma sai i dubi wannan tsiren mai makogaro da sauransu, sai ya saya wa iyalansa. Ka faji irin yadda da baibayin yake tannakewa mutanenmu na karkara ba ci gaba. Saboda haka sai ya samu wani mai naman balangu zaunanne, sai ya sa a masa kyakkyawan ɗauri, wannan na bazawararsa ne, wancan mai makogoron nan da kitse na iyalinsa ne, wai ai gobe ma zai ci wata kasuwar. To irin wannan sai ya samu shekara 20 ana bugawa ba ci gaba, yanda yake haka yake. To shi ma mai tiken yanda yake haka yake, shi ma duk wanda ka sani a kasuwar, wani ma wallahi da bashi zai tafi gida saboda tsabar kasada. Amma wannan abun wai dole ne sai an yi shi. To yau ka tafi da bashi, yau ka samu kuɗi ka batar, gobe ka sake bashi, ina za ka samu ci gaba a rayuwar duniya? To su kuma idan ka fuskanci yanda kasuwancin Inyamuri yake, shi dubawa yake, kai sai a yayin da kake neman mai hura da kindirmo a kasuwa ka dama ka sha, a layin ƙauye kenan fa. Shi idan ya je hangawa yake ya ga mai gyaɗa soyayya amaru, ya dubi kamar ta 20 ya saya, ya dubi rogonsa na 20 ya saya, sai ya ci, ya samu ruwan fiya wata guda ɗaya sha. To shi fa gari ya kyau. Kuma yana zuwa gida dama da wata irmiyar boyayya, sai ya zuba teba ya ci ƙoshi, gobe da safe ma ita zai ci. Kuɗin da ya samu yau iya nan, na gobe ina nan, na jibi na nan. In ya ga garinsa zai faɗa, sai ya je auno kwano ɗaya aji. Dama aure ba zai fara shi ba sai ya fara ganin hanyar yin sa. To amma mu fa ka duba fa gani, mutum ne fa kai baka da jari, amma ka je kana da mata biyu, kuma sannan ka je kana zawarcin wata. Wallahi in matar wani ta fito bana ni ne zan aure ta. Ka faji ka sada. To ina mai wannan harka zai ci gaba? Nan ka tara mata, kai ko baka da kutaru. Kasuwar da ka je a can kasuwar zaka kashe kuɗin tsakanin rake ko zamanin mangwaro kamar irin yanzu, irin wata farar alewa, shirmai dai gashi nan iri iri. Abin duk da zai yi in ya zo kai ka ga irin tsarabar da ya kawo, sai ga duk asara take, asara ce gaba ɗaya aka yi ta. To daɗewa yake a cikin wannan wahala, ina zagaya kasuwanni kullum sai ka gan shi ba ci gaba, har kansa ya cika da farfura dam, ba shi da kotaro. Amma wancan mutumin da yake cin rogon nan da amaru, to kafin a kwan biyu zaka ka daina ganin sa a kasuwar, kayansa ya fi ƙarfin zuwa kasuwar, ya koma shago, sai gan shi a cikin hayyacinsa. Yanzu ka duba manyan kasuwanninmu na nan Jigawa, irin su Gujungu, irin su Mai Gatari, Sara, irin abin da ya shafi Shuwarin Kyawa da saurarakin su. Mutum ne Nyamuri bai zo kasuwar ba ma za a sari jakuna, tamare, kaji a kai masa garin su, iya garin su shi kuma zai sara a sarin masara. Amma za ka je ka same shi a nutsuwatar garau da shi, da yar motarsa, da ɗan gidansa, da ɗan jin daɗin sa, kuma yana biya wa yaransa makaranta duk a wannan sana'ar fa, kuma yana ci yana sha duk a wannan fa sana'ar. Gashi har yayi yar mota duk a wannan sana'ar. Amma ga wannan mutumin da zai lodi kayan ya kai musu, ruwa ya dake shi a hanya, rigingimu iri iri, Amma baɗi ma in ka zo haka zaka same shi. Wanda duk ka ga ya ci gaba wai shine zaka ja sai ka ji ana ai bana ne ya haɗa garma. To wannan garmar ba mai juyawa ta zama tantan a gida, a ƙarshen ta ma ta koma awaki. To saboda haka kaji irin abubuwan da yake wahalar da mutanenmu na karkara, aurace aurace da cinikin shirme wanda kai baka ga kuɗin ba, kai kana kyautata zaka samu ribar ₦3,000 kuwa, amma a kasuwar sayi bakin rake, sayi shirme da wani mugun kilishi na kitse, ka batar da fiye da kuɗin, ka gaji rijib, gobe da safe ka tokara da kyar, wani ma sai ya sake bashi na kuɗin mota zai tafi wata kasuwar na za a ci gaba. Amma ka tuna fa, nyamuri na garin su za a sari kaya a nan a kai masa, su waken nan su waye duk suna sayarwa a can, duk juya juyar da kaga suna yi da kayan mutanenmu na arewa suke yi, amma sai ga mutum da jin daɗin sa.
To ko da yake dai wani zai ce ai buƙatar maji haji sallah, ita kuma buƙatar ɗan kasuwa ya ce cin riba, amma alakar da ke tsakanin cin riba da samun arziki wani babban shani ne da sai an kai zuciya nesa. Gadan babu wani arziki da zai bunƙasa matuƙar dai babu wani kimari na neman yadda riba za ta tada uwar kuɗi. Domin haka ƙoƙarin gane riba da kuma rage ƙazamar buƙata a cikin ribar shine yake sanyawa jari ya bunƙasa, ta haka kuma sai riba ta ƙara ribanya. Ga alamu dai bayan neman burgewa da nuna wadata, wacce ita ce ta sanya ire-iren waɗancan halaye da Malam Audu Sale ya bayyana suka yi katutu a tsakankanin 'yan kasuwar mu. Akwai alamomi da ke nuna gazawar 'yan kasuwar wajen fitar da wata tarbiyya da za su siffantu da ita a matsayin nuna kwarewa wajen iya tattalin arziki da bunƙasar jari. Domin matuƙar dai masu jari za su rinka tunani da mu'amala irin ta masu sayan kaya da ake kira consumers a turanci, da kuwa za a wayi gari na doki ya koma kuturi. Ai duka wata dagewa da ta kamaci ɗan kasuwa ba ta wuce neman ƙara faɗin shagonsa ba, ko kuma ma mai kasuwa da irin kayan da yake saidawa, domin su 'yan kasuwa suna wani fanni ne na sana'a da ke da dogon zango, wace idan aka fara ta daga matakin ɗan ate takan iya bunƙasa ta zama wani babban kamfani na safarar kaya zuwa ƙasashen ƙetare. Mai waƙa tutu da talauci yayi a wannan yanki namu shine ke zuga ɓera ya zagi uwar mage, ta yadda ɗan ƙaramin ɗan kasuwa mai tireda ke ganin shi fa ya je makura, bayan duka duka jarinsa bai wuce kuɗin motar kwasar kaya daga tasha zuwa shagon ba, sai ya shiga wata bushasha da wani kasurgumin ɗan kasuwa ba zai iya yi ba. Irin wannan halaye su ne suke ƙara jefa da dama daga cikin 'yan kasuwar mu cikin haɗarin da kullum za su rinka cinye riba har kuma suna shiga cikin jarinsu, ba domin komai ba ce dai domin ganin ba a ji kunyar mutane ba. Malam Ali Shehu Lima, malamin nan da ke sharhi akan harkokin yau da kullum, ya bayyana wasu irin tadodi da rashin wayewar kai kan iya mu'amala a matsayin umar haba'isin durƙushewar kasuwanci a wannan yanki namu.
Akwai ƙarya, akwai yaudara, akwai cin amana, akwai kuma jahilci akan harkar kasuwancin arewa ko kuma kasuwanci na yankin ƙasar Hausa a yau. Zaka je sayan kaya, mutanen da suke ɗauka daga wannan kasuwa su tafi wannan kasuwa, ko kuma suke zuwa wani guri su saro su zo su zuba a shagon su, in ka kula da su za ga akwai yawan rantsuwa akan ƙarya. Ka so abu ₦200, ka ɗora mar kuɗin motar ka da kaje da kuɗin dako da kuɗin da ka ci abinci, ya zo har ƙofar shagon ka a ₦230 30, amma ba za ka iya sai da shi ₦250 ba. Asali ma idan mutum ya zo ya ce maka 240, sai ka ce wallahi ni ma bai zo a haka ba. Kuma bayan kai har kuma in ka ɗora mar ya tashi a 200 naira 30. Kuma za ka ga idan aka duba ma kan cewa kai baka jin yaran, abin ₦10 sai a sayar maka da shi ₦100. In an tashi sai a ce na samu gara. Cin amana ne wannan. Domin dan an samu bambancin yare ko addini, bai kamata ka sayar wa mutum abin ₦10 a ₦100 ba. Kai ba ma a 'yan kasuwa ba, amma sana'o'i ma yanzu ɗauki masu acaɓa ko direbobi. Idan aka ce yau baƙo ya zo, misali in an kawo 'yan bautar ƙasa, daga sun zo an ji ba sa jin Hausa, an yi ba sa jin Hausa, gurin da za a kai su a ₦200 sai a karɓi ₦1,000 ko 700 ko 500 a hannunsu. Saboda me? Saboda kawai ba sa jin yarenka ko ba addinin ku ɗaya ba. Kaga wannan cin amana ce. Kuma dama an san duk wanda zai ci amana, an san albarka a abin da zai samu babu ita. Saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa muke ganin ana ta kasuwa shekara da shekaru a ƙasar Hausa, wallahi tallahi ya zama ci gaba babu. Saboda mun yaudar kanmu da kanmu, kuma mun ci amanar waɗanda suke sayan kayan a gurinmu. Sannan kuma mun yi ƙarya tsakaninmu da wanda ya halicce mu. Mun san abin na tsakaninmu da Allah ba haka ba ne. Maimakon mu bi riba kaɗan Allah ya sawa abin albarka, sai mu ƙoƙarin takurawa wanda za su yi kayan a hannunmu, sai mun taɗe su yadda maimakon mutumin da ya zo zai siya guda 10 ya ƙare a sayan guda 5 ko guda 4. Maimakon ka karɓi ₦20 20 akan kowane ɗaya, mai sayan ya samu dama ya sayi 15, ka mata ya sayi ƙwaya 2 ya tafi. Shi yasa in muka ga la'akari da ƴan uwanmu ƴan kudancin ƙasa, musamman inyamurai a kasuwanci, inyamurai sai ya zo ya kasa, ku zo ku kasa kaya a bakin shago ɗaya, wannan shagon Bahaushe ne, makocinsa.
Kuma Inyamuri ne, sun je sun so kaya iri ɗaya. Shi wancan yana bin naira 10 10 ne duk ƙwaya ɗaya, shi kuma Inyamuri ya ga sai bi naira 5 5 duk ƙwaya ɗaya. Kafin Bahaushe ya sayar da nasa da yake ƙoƙarin saya bi naira 10 10, Inyamuri ya sayar da kayan ya koma ya so wani, sai ya sake sayarwa ya koma ya so wani, da kai sai ya samu ribar da ba za ka samu ba, saboda abin da yan harkar kasuwa suke kira turn over. Saboda turn over ɗinsa ta fita ka shi kai ka sai da ƙwaya 200, shi kuma ya sai da ƙwaya 800 ko ya sai da ƙwaya 900. Kai ka bi naira 10 10, shi ya bi naira 5 5. Da kai sai ga ribar da ya samu baka samu ba, kuma kasuwar da yake da su baka samu baka gansu ba. Shi yasa kake ganin wasu sai su kwammata da sai kaya a gun dan uwansu Bahaushe, gwara su je gurin kabilar sa. Ka tafi yanzu ka je sabuwar kasuwa, sai ga wani yana sai da gari, yana sai da manja, yana sai da wake, yana sai da gyaɗar miya, yana sai da agushi, amma farashin da zai baka ba shi Inyamur da take da sam kasuwa za ta baka ba. In ka je zaka tarar da wannan a kasuwar Gumel, a kasuwar Hadeja, a kasuwar Kazaure, a kasuwar Kano, ko ina ka je muna da wannan raunin. Maimakon mu taimaka mu tallafa wa ƴan uwanmu su ji sauƙi, mu ƙoƙari muke mu gallaza musu saboda neman kazamar riba. Saboda mun kasa gane kan cewa Annabi ya faɗa kan cewa duk wanda ya tallafa ya sauƙaƙa wa al'ummarsa, Allah ya sauƙaƙa masa. Amma mu maimakon mu sauƙaƙa din, ƙoƙari muke mu rubanya. Kuma malamai da yawa suna ta kiran kan cewa duk abin da zaka ninka ribar sa sau uku, me ake cewa haramun ne, ya zama kamar riba. To kaga wannan rashin sanin kuma ka'idar ya kasuwancin yake ita ce ta jawo muke afkawa cikin waɗannan matsaloli. Ai akwai kitabi biyu a cikin risala, in aka yi gaba duk a littafai su Bulugul Marami su duk an bayyana yadda ya kamata mai harkar kasuwanci. Sai kaga kuma wanda yake da wannan ilimin amma ba zai yi amfani da shi ba. Kaga ko duk abin da ka san shi ka kasa amfani da shi, jahili ma ya fi ka. Shine yasa nace jahilci na daga cikin dalilin da yasa kasuwar Bahaushe ta kasa gaba ta kasa baya. Sai ga mutum ya ɗauki buhu 10 ya je kasuwar Shuwari da shi, sai ga da ƙyar zai sai da buhu 3. Haka zai ɗauke shi ya tafi kasuwar Sara, da ƙyar zai sai da buhu 3. Gobe sai ka tsinkace ya kasuwar Hadeja, da ƙyar zai ka ga sai ya sati bai sai da 10 ba. Amma wanda ya zo da sauƙi sai ga a rana ɗaya sai da 10, gobe sai da 10, jibi sai da 10. Kai ya barka kana da ko kana wahalar iska, kai kana tunanin akan cewa wannan ribar da zaka samu ita ce mafi alkhairi, bayan kuma kan cewa ka samu yau gobe ka samu jibi ka samu tafi. Idan ka sa nasiha, ka sa adalci a cikin al'amuran, sai ka ga a cikin kankanin lokaci Allah ya ma arzikin da addiyan ki kuma mai kamar sa. Dangote kasuwa yake, me yasa ya ci gaba ya bunƙasa? Akwai ilimi, ya tafi da zamani, sannan kuma akwai sauƙi da rangwame. So yake yi ya ga kan cewa 'yan Najeriya 'yan uwansa sun samu kayan masarufi cikin sauƙi. Shi yasa har Allah ya albarkaci sana'arsa, ai da bashi ma ya fara, yau ya zama a cikin dimbaƙin fata a duniya ba mai arziki kamar sa. Abdulsamad Isyaku Rabiu an san sana'ar gidansa ta gado ce, Dangoten ma an san dai gadar kasuwanci yayi, amma so suke su ma su ga kan cewa 'yan uwansu 'yan Najeriya, 'yan uwansu 'yan Afirka baƙaƙe sun samu kayan masarufi na sarrafa rayuwa a cikin sauƙi. Bayan wannan kuma abin da yake da kashe kasuwancin mu, idan Bahaushe yana kasuwa kuma yake da yaro, to yaron shi kuma ya fi mai dukiyar sauri. Kai ka samu kuɗin ka la'alla kai da ka shekara 20 ko 30 ko 15 kana nema, sannan ka zama inda yaron da ka ɗauko kai ranka yi. Amma maimakon kai kana ɗauko shi ya zo don ku tare ku rufa wa juna asiri, shi kuma ƙoƙari yake ya sare ka a ce shi ne kai, kai kuma ka koma shi. Sai ya sa rigar da ba za ka iya sawa ba, ya ci abincin da kai ba shi kake ci ba, domin ka san in za ka ci wannan abincin ka sa rigar, to goma ba za ka iya fitowa, kuma da ƙarshe ma jarin zai iya karewa, dukiyar jama'a ta kanka ana bin ka bashi. Wannan ta sa ma sai ga Inyamuri ya ɗauki yaro ya rene shi a shagonsa shekara 5 shekara 10 sai ya yaye shi. In ya ce garin naira 20 zai ci da gyaɗan naira 10, yaron nan zai iya tsayawa a wannan. Amma muku idan ka zo ka ce yanzu da safe ka sha shayin naira 150, sai dai ya sha shayin naira 300. Ya ce mai shayi ya zuba mar madara gwangwami ɗaya, ya fasa mar indomi guda biyu, ya sa mar kwai guda uku, ya bashi biredin naira 1. Haka da tusa a cikinsa. Kaga daga ƙarshe bai san jarin yake ɗauka ba. Da rana ka ce misali sai shin ya ɗauki 200 sai abinci da rana, sai ga ya je ana bashi abincin naira 500, sai ya ce ya ci da kifi, sai ya ci naman kaza, wanda kai ba haka kai ka taso ba. In za ka yi wannan ba za ka iya ba. Maimakon mu sa rigar mu daidai yadin da aka ba mu, sai mu ƙoƙarin sai mun ɗinka rigar da yadin ba aka ba mu ba zai iya ɗinka ta ba. In an baka yadin da zai iya maka jamfa da wando, kai jamfa da wando. Idan zai maka doguwar riga ta je har ƙasa, ka ɗinka doguwar riga da ta har ƙasa. In yan shara ɗinka zai maka yan shara. Idan kuma yadin ka doguwar riga zai maka mara wando ma, ka yi ta ka haƙura. Gobe tunda jiya baka san zaka zo nan ɗin ba, gobe sai ka ɗinka har da babbar riga, wata mai ka sa da alkyabba. To amma ba mu da wannan haƙura. Kaga mu kuma nan me ita ma cin amana ce, ba wai ta kuma mai sai da kayan ba, nan kuma ta sai wanda ta wanda yake taimakawa yaron yake yaro a gurin sai da kaya. Tunda zai wahala kasuwancin ka yi bunƙasa a ce baka da yaro. To wani ko da ko yake maka kullun zaka zo ka zaka je kasuwar Shuwari, zaka je Kacako, zaka je Sahara, zaka je Takai, zaka je ina ne, kullun in ka je akwai dan dakon da yake ɗauka maka yanka. To wata ran ƙoƙari ke ma almundahana yar maka da wanda daga cikin kayan ya koma ɗauke zage je sayar, sai ya ce maka ai ya kawo maka yanka gaba ɗaya. Kaga wannan cin amanar ita sa muka kasa yin gaba, ake ganin kasuwar jiya yau. Sai ga mutum tun da ka san shi ya shekara 10 yana zuwa kasuwa baya wuce sai da buhun gishirin da ya wuce 10, kuma har yanzu ba sai da 10. Maimakon a ce misali ka fara bana kana sai da gishiri da siga da magi da omo, a ce kana yi kana kasawa a taburma a bakin kasuwa a bakin titi, a ce to gobe a kasuwar kai ma ka kama rumfa, a ce bayan rumfar a kasuwar kai kuma ka gina shago na kanka. Kaga kasuwanci yana haɓaka, ya baka isa ka ɗauki yaro ba. Yanzu.
Kana da yara uku da dimin da'ima suke zama a jikinka, ka kasuwanci ya haɓaka. To amma maimakon a ce mai yankan farce ne ya buɗe gurin da ake zuwa a yankan farce irin namun da ake kira pedicure and manicure, sai ka ga mai yankan farce ya shekara 100 yana tafiya kullum yana kaɗa alƙalma suna ƙara ƙas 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 ƙas. Ba mu da wannan tunanin saboda me? Saboda rashin ilimi, ƙarya, yaudara da cin amana a harkar kasuwancin mu. Waɗannan abubuwan suna daga cikin abin da suke daƙile harkar kasuwa a yau kuma da shekaran jiya da jiya a ƙasar Hausa.
To yayin da zamani ke ƙara bullo da sabbin dabaru na ƙulla kasuwanci tsakanin al'umma, rashin jagoranci da wayewar kai ya bar da dama daga cikin mutanen wannan yanki cikin duhu, ta yadda ɗaukacin jujjuyawar kuɗaɗe da ake cinikayya da su sukan faru ne kuma su ƙara tsakankanin mutanenmu. Irin wannan jiran tsammani na masu cinikayya ita ce ke sanyawa kasuwancin baya samun wani karsashi sai a ƙarshen wata lokacin da ake wa ma'aikata albashi. Duka wannan ba komai yake nuna ba face dai ƙarancin irin kuɗaɗe da ke zagawa a wannan ɓangare, wanda shi wannan zagayawar kuɗaɗe su ne suke nuna ƙarfin aljihu na masu sayi. Shi kuma ƙarancin wannan kuɗaɗe a hannun jama'a shi ne yake haddasa kasuwar bashi ko biya biyu ko biya uku game da karayar farashin kayayyaki a wurin su 'yan kasuwar, saboda yawaitar kaya babu masu sayi. Irin wannan hali na ƙarancin abin hannu shine ke ƙara ɗaiɗaita harkar kasuwancin saye da sayarwa, kuma hakan shine yake ƙara bullar da wasu tadodi da al'adu munana na cinikayya irin su ɓoye kayayyaki domin jiran ƙarancin su wanda ake kira hodin. Kamar da yadda muka taba bayyanawa a wani shirinmu da ya gabata, rashin nauyin aljihun mutanen wannan yanki duk da irin tarin jama'a da muke da su yana ƙara kawo nakasu wajen ci gaban harkokin kasuwanci da zuba hannun jari akan masana'antu. Shi irin wannan nauyin aljihu wanda ake kira per capita income lissafi ne na irin arzikin da mutane ke samarwa a wannan yanki, sai kuma a raba shi daidai da yawan mutanen da ke wannan yanki. Domin haka idan ka lissafa ɗaukacin irin arzikin da muke tarawa a arewacin Najeriya ka kuma raba wa jama'ar wannan yanki kuɗin da kowa zai tashi da shi bai kai ko rabin abin da ake tarawa a kudancin Najeriya ba. Duka wannan yana nuna raunin kasuwancinmu ne, inda zaman da muke yi a wuri guda muke juya kuɗaɗen a tsakankanin kawuyanmu zai ƙara ta'azzara irin halayen da muke ciki ne, kuma ba za mu bar irin wannan hali ba har sai an samu wasu 'yan kasuwa da za su iya karya lagon takunkumi da muka sawa kanmu na kasuwancin wuri guda su fara motsawa zuwa neman arziki daga wasu sassan duniya zuwa wannan yanki. Shi ba komai ne ake kira kuɗin shiga ba, face dai wani sabon kuɗi da ke iya shigo maka ba a cikin naka ba, kuma da irin wannan kuɗi ne alamun arziki ke bayyana tsakanin mutane. Ko da yake dai gwamnati ta haramta shigo da shinkafa ta iyakokin ƙasa, amma a lokacin da ake wannan hada-hada an samu yawaitar arziki a guraben da ake wannan harkoki, inda daƙile harkokin ya ƙara bayyanar da talauci. Domin haka noman shinkafa da ake yanzu a wannan yanki matuƙar dai ba wannan abun da ake kira ci da kai za mu yi ba, idan har an samu yawaitar noman shinkafar da har za ta fi ƙarfin amfanin wannan yanki, kuma 'yan kasuwa suka bullo da harkokin fitar da ita zuwa wasu yankuna, manoma za su samu ƙarin kuɗin shiga, inda ƙaruwar kuɗin da nauyin aljihunsu kaɗai zai iya kawo bunƙasar harkokin kasuwanci. Ita fa kasuwa ba ta yiwuwa sai da masu sayi, kuma masu sayan sai suna da ƙarfin biyan kuɗin da cinikin zai haifar. Matuƙar kuwa aka samu akasin hakan, to da dama kasuwanci zai iya durƙushewa ko kuma ba zai yiwu ba sayan haya da wasu munanan tanade-tanade kamar na ɓoye kaya da yin algus da dai sauransu. Shi kuwa ɓangaren iya juya kuɗi na fatauci tsakanin ƙasa da ƙasa, dole sai an samu ilimi na mu'amala da sanin harkokin safara da dokokin ƙasa da ƙasa, inda yawa-yawan 'yan kasuwarmu ba za su iya wannan harka ba saboda rashin ilimi da ƙarancin jari. A wasu ƙasashe da suka ci gaba an samu canje-canje a harkokin gudanarwar kasuwanci, ta yadda wannan canji da aka samar ya zama wani umala ba'isin warware tarnaƙi da suke fama da shi ta ɓangaren cinikayya da bunƙasa tattalin arziki. Tamkar da irin tsarin da gwamnatin arewacin Najeriya ta taɓa yi a lokacin da ake hada-hadar gyaɗa da auduga, inda aka samar da hukumomin kasuwanci da ake kira marketing boards, wanda alhakinsu ne su samar da ingantaccen iri ga manoma game da koya musu dabarun noma, kana kuma su ne suke ƙulla cinikayya na ire-iren amfanin da ake nomawa. Ta hanyar wannan tsari ne na marketing boards a wancan lokacin arewa ta samu bunƙasar arziki da wadata tsakanin 'yan kasuwarta da manoma, domin kuɗaɗen ƙasashen waje ne take shigo da su lardin na arewa a wancan lokaci, wadda ƙara yawaitar irin wancan kuɗi da yake kewayawa a hannun mutane ya ƙara faɗaɗa harkokin kasuwa na wasu kayayyaki da ake samarwa a cikin gida. Shi farashin tabbas na wannan tsari na kasuwanci a wannan yanki shi ne ke sanya da dama faɗuwar gaba idan suka zo shiga wata harkar kasuwanci, domin da dama sukan shiga su gaza fitowa ba domin rashin jari ba, sai dai rashin tsari da tabbacin abin da zai wakana a kasuwar. Duk da cewa irin kuɗaɗen da gwamnatin tarayya ta raba na farfaɗo da tattalin arziki akan cutar COVID-19 zai iya yin tasiri a wajen wasu mutane na wannan yanki, amma da daman su ba su san abin da za su yi da shi wancan kuɗi ba.
Domin ya kawo musu irin riba da ake buƙata, wacce har za ta iya sanyawa su samu abin da za su iya biyan shi wancan lamun. Domin haka dole ne sai manazarta sun bibiyi irin tsarin da kasuwar mu take kai wajen shiga harkokin 'yan kasuwar da tsara yadda za su tafi da irin wannan kasuwanci, domin dai wannan yanki namu ya fice daga cikin irin halin talauci da yake ciki a yanzu, inda da dama su kansu 'yan kasuwar suna fama ne da talauci. Dr. Mustapha Hussein Garin Gabas ya ce shi fa ruwa baya tsamin banza, kuma idan aka bi barawo ya ce abin mabi sau.
Yanayin tafikar da kasuwanci yake tafiya, musamman mu a yankinmu na arewa, za ga cewa kamar kasuwancin namu har yanzu bai kai level din da zai fitar da mu daga cikin kuncin talauci ba, domin za ga shekara da shekaru kullum aka fitar da ƙididdiga da alƙalman yanayin talauci, za ga jihohinmu su ne suke kan gaba, su ne a mataki mafi a'ala. Za ka samu cewa jihohinmu ne za ka samu akan samu mutane suna rayuwa a cikin talauci ko kuma ƙasa da abin da ake cewa poverty line kusan kaso 80 da wani abu. In ka ɗauka kamar a bana ko kuma a bara, alƙalma suna cewa jihar Sokoto ita ce tafi kowace jiha a Najeriya yawan matalauta, wanda kusan kaso 87 cikin 100 ɗin al'ummar yanki suna rayuwa a ƙasa da abin da ake gani shine poverty line. Haka zalika mai biye mata ita ce jihar Taraba, mai biye mata jihar Jigawa. Zaka samu hatta jihohin da ake ganin su ne business oriented ma, kamar Kano, za ga ita ma tana cikin, har yanzu tana cikin jihohin da suke da mafiya yawan talakawa. Me ya jawo haka? Shine yanayin yadda muke gudanar da kasuwancinmu ya saba da tsarin da ilimi ya zo da shi. Misali, a ɓangaren tattalin arziki ko kuma harka ta ilimin kasuwanci, za a ga cewa ko ɗansu abubuwa da aka fitar na yadda za a duba cin kasuwanci na ni ko kuma mu a al'umma gaba muke ci ko baya, abin da muke cewa key performance indicators, KPIs, yanayin ci gaban ya yake, idan kuma baya ake yi, me ya jawo, ina aka samu matsala, ta ina ne ba a yin abin da ya kamata. Misali, in ka ɗauka akwai hanyoyi da dama da ilimi ya bayyana. Misali, duk lokacin mutum zai fara kasuwanci ya kamata ya samar da abin da ake cewa business plan, tsarin yadda yake so gudanar da wannan sana'ar tasa ko kasuwancin nasa, ya ya kamata ya fara, ta ina zai fara, da me zai fara, me ya tsarin sa, ya yake tunanin zai idan kuɗin da ya fara kasuwanci da shi ina zai samo jari, idan bashi ya ciyo ta ya zai mai da wannan biya wannan bashin, a wannan tsari. Duk wannan sai an yi shi a rubuce. Sannan ya yake tsammani ya total revenue ɗinsa zai kasance, ya me target ɗinsa, yana so duk shekara ya samu riba kaso 50 cikin 100 ko kuma 30 cikin 100, ya yake so, komai sai an fitar da shi an sa. To yayin da aka yi wannan aka fara sana'a ko kasuwanci, to abin da za a duba kuma yanayin ci gaban, sai a zo a duba, sai a duba yanayin kuɗaɗen da yake kashewa yake gudanar da kasuwancin nan ko yake gudanar da sana'ar nan tasa, shin zai ba shi dama ya ci riba ko ba zai ci riba ba, wannan cost na production din karuwa yake ko raguwa yake yayin da yake ƙara bunƙasa kasuwancinsa ko yake ƙara ƙwarewa cikin kasuwancinsa, shin wannan cost na production din raguwa yake ko kuma karuwa yake. Sannan ya duba ya ga a bayan lokaci bayan lokaci, wala Allah bayan wata 3 ko bayan wata 6 ko bayan shekara, riba ya ci, idan riba ya ci nawa ce ribar idan aka kwatanta ta da uwar kuɗinsa da ya sa a cikin kasuwancin ko a cikin sana'a din, ko kuma yanayin lokacin da yake batawa a cikin sana'an nan, da a ce wani aikin yake ake biyan sa nawa zai samu. Duk sai an duba wannan, shine zai baka cewar lalle ana ci gaba ko ba a ci. Amma mu a nan yawanci mutane ba su damu ba, wani ma baya da wani lokaci da zai zauna ya kididdige kasuwancin sai ga cewa a'a, ni riba nake ci ko bana cin riba, faɗuwa nake ko ba faɗuwa nake ba, a'a kuɗi na ranto na mutane zan iya biyan kuɗin nan ko ba zan iya mai da biyan kuɗin nan ba. Duk wannan ya daga cikin hanyoyin da za a gane shine revenue ɗinsa da kuma target ɗinsa da yasa. Misali, yana so a ƙarshen shekara idan ya sa jarin miliyan 1 yana so a cikin miliyan 2, sai ƙarshen shekara ya duba ga shin ya cimma wannan buri ɗin ko bai cimma ba. Idan ya cimma masa, kaga alhamdulillah yana tafiyarwa kamar yadda ya tsara. Idan bai cimma ba, ina aka samu matsala, me ya jawo, ko yayi buri da yawa ne, is he over ambitious, ko kuma wani matsala ka samu a wani wajen, sai ya duba ya gani, sai ga ya kamata ya gyara.
Fitila, fitila.
Shi dai kasuwanci a wannan yanki na da duk wasu damar baki na iya samun fice da bunƙasa a faɗin Afirka, ganin irin tarin al'umma da suke zaune a wannan yanki. Amma hakan ba zai samu ba matuƙar dai idanuwan 'yan kasuwar bai buɗe ba, suka canza halayensu da ke dakusar da bunƙasar arziki. Domin babu wani kasuwanci da zai iya bunƙasa babu ilimin kasuwa ko sanin irin kayayyakin da kasuwa take nema da kuma iya neman dangantaka da wasu sassa da za a kulla kasuwanci da su. Ga misali, akwai ƙarancin sanin yadda hada-hadar riɗi da zobo take, inda 'yan kasuwar mu sun kasa buɗe idanuwansu su nemi sanin ƙasashen da ke neman irin waɗannan kayayyaki da zamar su ma su shiga a dama da su. Amma babban abin la'akari shine irin halayen da suke jagorantar harkokinmu na kasuwanci, inda a koda yaushe ake yi wa harkokin samu garaje na neman yadda za a salwantar da dukiya domin neman suna ko mukami ko ta ɗaukaka a cikin mutane. Wada irin wannan al'ada a wurin 'yan kasuwarmu ta ƙarancin tarbiyyar nema ita ce ke sanyawa tun kafin su tafasa suke konewa.
To jama'a, duka duka da wannan shirin namu zai sa aya wannan mako. A madadin wacce ta haɗa mana sauti, Sadiqat Umar Mai Malari, da kuma malaman da suka bada gudunmawa a cikin shirin. Babangida Usman Hadeja nake cewa saduwar alheri.
Gidan kowa fitila za ta leƙa gidan kowa, fitila za ta zaga gidan kowa, fitila za ta zaga ta zago don taɓa rayuwa ta kowa. Matsalar zamantakewa za ta warware wa kowa. Alƙiblar mai 'yan arewa a fitila za a warwarewa. Fitila, fitila, fitilar rayuwa mai haska gidan kowa. Shiri na Sawaba FM tashar mata al'umma. Fitilar rayuwa mai haska gidan kowa. Shiri na Sawaba FM tashar mata al'umma. Fitilar rayuwa shiri ne na cigaban kowa. Shiri ne da za ya wayar da kan mutane su ƙara ganewa akan tattalin arziki na ƙasar mu ringa dubawa. Da al'adunmu na gargajiya na baya da mun kamantawa. Da sauran batutuwa da suka shafi rayuwar mu al'umma. Shiri na Sawaba FM mita 104.9 kowa sai ya kama. Fitilar rayuwa mai haska gidan kowa.